To alhamdulillah jama'a. To a tsarin gaskiya, duk lokacin da muka ji ƙasar American ta ce za ta kai mugayen hare-hare jamhuriyar musulunci, za mu daina fitowa muna gaya muku. Don a gaskiya muna sa masoya a cikin tashin hankali da kuma al'ummar musulmi. Duk da dai mun riga mun tabbatar da cewa mutane suna ƙara addu'a kuma addu'a tana tasiri, to gaskiya za mu daina gaya muku. Ba akan komai ba, irin furucin da ƙasar American ta yi jiya da kuma ƙawayenta na cewa za su kai mugayen hare-hare a jamhuriyar musulunci, ko ina sai sun daka. Ko ina sai sun daka. Wato jama'a, tun jiya muna sauraro, ina sauraro a jamhuriyar musulunci ga baki ɗaya a ina ne harin American ya kai. Sun kai harin, sun kai harin, amma abin da zai baku mamaki, wallahi harin nan harin ita kanta ƙasar American ta kasa fitowa ta nuna duniya cewa ga nasara ta samu a harin, ta nuna duniya cewa ga nasara ta samu. Nasara guda ɗaya ta samu shine a tsibirin Bishir. A tsibirin Bishir ne suka kai mugun hari gidan civilian talakawa, wanda har mutum uku suka yi shahada kuma aka ceto mutum biyu a ciki. Amma duk inda za su kai hari kawai dutsuna ne, dajika ne, kuma shi ma harin ana kakkaɓewa. Kai a ƙarshe dai jiragen nasu ma neman kakkaɓar da su aka yi, alatilas suka bar harin, alatilas, duk da irin ihun da suka yi ta yi. Wallahi yanda na ji, yanda na ga sun tada jirage jiya, sun tada jirage iya jirage, sun yi amfani da missile missile iya missile missile, amma saboda mi? Saboda makafi ne. Yanzu ne muka tabbatar da cewa ƙasar American ba ta cin nasara a kanka. Na rantsi da girman Allah sai ta yi amfani da ɗan leƙen asiri. Ashe duk wani abubuwa da ake cewa akwai radar, akwai abubuwan bayanai, suna kallon waye, suna kallon ka, suna kallon wajen makamanka, suna kallon inda za su kai hari, duk ƙarya ne. Na rantse da Allah, da American tana da irin wannan abun, da ina ganin cewa duk wani guri na jamhuriyar musulunci, wasu gurare sai ta kai manya-manyan har-har na sojoji da wajen makamai sai ta kai. Amma sai ga ƙasar America din ta rasa ma inda za ta kai hari. Ashe kawai amfani take da 'yan ƙasa tana kare kanta, ta ba ku kuɗi ku dinga ɗaukan bayanan sirri ko a cikin sojojinku, ko a cikin mutanen garinku, ko a cikin shugabanninku, ko kuma a cikin sarakunanku. Kawai ana ba da kuɗi ana tura musu bayanan sirri. Idan aka tura musu bayanan sirri, su kuma sai su kai hari wannan gurin. To yanzu babu a jamhuriyar musulunci, makafai ne. Idan ma suka ce za su kai harin, sai dai kawai su je su samu gurare su ta banka. Ita kuma jamhuriyar musulunci, da ikon Allah, idan ta saita kuma sai ta kai hari. Idan ta saita ta nemi guri sai ta kai, kuma sai yayi ɓanna. Ihu jiyan nan kaga irin yadda na rikice, yadda na ga sun tada jirage daga munafukan ƙasashen Larabawa zuwa ƙasar mamaya zuwa ƙasar American, da furucin da Trump yayi akan cewa za su ɗau mugun mugun babban mataki, sai sun nuna Iran cewa harin da suka yi mata a baya da ba komai ba ne. Amma suka gama kai harin nasu ga baki ɗaya, babu wani guri da suka daka muhimman gurare, babu shi. Jamhuriyar musulunci kuma ta fito musu da kayan aiki na zamani, ta dinga ragargazar makamansu, kuma ta dinga bin diddigin jiragen su tana barar da su. Amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Wallahi jama'a, kwantar da hankali, a ci gaba da addu'a. Lafiya lafiya. Shi yasa sama da shekara 2 zuwa 3 muke gaya muku cewa fa har yanzu jamhuriyar musulunci ba ta fito a hakikanin ta ba. Ba a kai lokacin da jamhuriyar musulunci za ta fito a hakikanin ta ba. Amma idan suka canja, za ta canja. To in ta fara fito musu, to cikin ikon Allah sun gama nasu, sun gama nasu. Kuma daren yau jamhuriyar musulunci za ta yi nata, ko kuma ce yanzu ma ta fara nata, sai kuma ku ga irin nasarar da su za su samu. Amma dai sun kai hari Iraki, sun kai hari gurare daban-daban na inda suka saba kaiwa wanda ba ƙasa ba, amma dai Iran ba samu nasara ba. Sun kai hari Iraki da gurare daban-daban wanda kuma hari ya je ya jefa daman wannan guraren ba wai gwamnatin ƙasa a kaiwa ba, ko kuma ce da ma haɗin bakin gwamnatin ƙasa. Amma dai Iran ɗin nan ba samu nasara ba, kuma Iran za ta ɗauki mataki saboda sun ji haushin harin da jamhuriyar ta yi musu a Jordan. Sun ji haushi. Kuma sannan yau jamhuriyar musulunci za ta dake su ne inda kuma ba su taɓa tunani ba, dan abin take musu kenan. Za ta dake su ne inda ba su taɓa tunani ba. Ba zan sa hoto ko bidiyo ba, saboda idan na sa cire shi za su yi. Wannan bidiyo ma ya kai su huɗu ina yin shi suna.
Wato ka ga yankin Middle East ɗin nan, Saudi Arabia wani abu ne na daban. Wato tana haɗa coalition, ka gane, ta yanke hukunci akan cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji domin buɗe Bab al-Mandeb a yankin Middle East. Ka san Houthis na Yemen sun rufe Bab al-Mandeb, sun ce Saudi Arabia ba za ta taɓa wucewa ba, amma kowane jirgi zai wuce. Kuma dalilin su shine Saudi Arabia ta saka musu takunkumi da dama a wannan yankin Yemen ɗin, especially ta arewacin Yemen, saboda su suke controlling Sana'a, tsohon capital ɗin Yemen. So Saudi Arabia ta sa ba jirgin sama da zai shiga wannan yankin. Idan har jirgi zai shiga, ko su bige jirgin ko su fasa jirgin da filin jirgin da za ta sauka. Kuma abin ya jima yana faruwa, wanda ya faru recently suka mai da martani, sai suka ce to wannan matsaya ba za su buɗe Bab al da Saudi Arabia sai ta buɗe musu sararin samaniyan su, ƙasashe za su iya zuwa musu da ƙawayen su shigo musu ta wannan sararin samaniyan kafin nan su buɗe Bab al-Mandeb. So Saudi Arabia yanzu ta yanke hukunci Za ta haɗa coalition na ƙasashe, za ta haɗa wajen ƙasashe guda 50, take neman taimakon su domin su zo su yi amfani da ƙarfin soji domin buɗe Bab al-Mandeb. Yayin da Amurka ta ce za ta kawo mata ɗauki, sai a Iran ta Saudi Arabia ta ce ba ta buƙatar ɗaukin Amurka. Amma ka tambayi kanka, ka shiga ka yi zurfafa lissafi. Akwai dalilin da yasa Saudi Arabia ba ta buƙatar taimakon Amurka. Idan kina da Amurka, kowa ya san ke allies ne ke da Amurka, ƙawayen Amurka ne a wannan yankin. Idan har Amurka za ta yi miki cewa za ta kawo miki ɗauki, sai kika ki, amma kuma kin je kina neman taimakon ƙasashe guda 50, wanda daga ciki akwai Sudan, akwai Egypt da wasu wurare suka tarbawa, duk wannan wuraren tana neman ta haɗa sojoji domin su tinkari wannan wurin, a buɗe mata wannan wurin. Amma ina ganin Saudi Arabia lissafinta ya gauce gaskiya. A yanda ake yaƙin nan, bai kamata kwata-kwata ta shiga yaƙi da Yemen ba. Na san me take gudu. Abin da take gudu shine idan ta amince da kudirin Yemen, haka yana nufin cewa a gaba Yemen za ta iya sake mata wannan barazanar, kuma dole ta sake. To amma idan ta yi amfani da ƙarfin soji ta buɗe wannan wurin, shikenan. Amma ka tambayi kanka, shin amfani da ƙarfin soji zai buɗe miki Bab al-Mandab? Idan kana so ka gane me yake faruwa, bari maka shi dan ka fahimta. Kamar Amurka babban ƙasa ce, Saudi Amurka babban ƙasa ce akan Iran. Sannan kuma ba Strait of Hormuz babban yankin ruwa ne sama da Bab al-Mandab. So abin da yake shirin maimaita kan shi, kamar abin da Amurka take so ta ma Iran ne, same thing Saudi Arabia take so ta ma Yemen. Sannan kuma Strait of Hormuz babban wuri ne, shi kuma Bab al-Mandab bai kai Strait of Hormuz girma ba. So ka gaya mun, kai ka ga alamun ƙarfin soji zai buɗe Strait of Hormuz yanda ake tafiya? So me yasa Saudi Arabia take tunanin idan ta zo ta yi amfani da ƙarfin soji za ta iya buɗe wannan wurin? Me yasa? Dalilin shine Yemen, they have nothing to lose. Ba su da wani skyscrapers, ba su da wani kamfanin da in ka bige ko wani tattalin arziki ba. Daga su sai rocket ɗinsu allaji, sai missiles su da za su maka jahilci. Saudi Arabia, kina da ƙasa, kina da mutane za ki protecting, kina da ƙaddarori a wannan yankin, kina da skyscrapers, kina kasuwanci da yake gudana. Waye yake da asara? Ka gane point ina? Sannan kuma Saudi Arabia da ta ki gayyata, mu mun sani Amurka ba za ta protecting ɗinki ba ne. Saudi Arabia, ki fito ki nuna kin ji kunya ne cewa a lokacin da yake buƙatar taimakon Amurka, duk tsawon lokaci da kuka kawance da irin abubuwan da kika mata, hannayen jari trillions of dollars da kika riƙa zuba a Amurka, at the end of the day, lokacin da yake buƙatar taimako, she cannot be able to help you. Amurka cannot be able. Shine magana. So abun kunya ne, shi yasa take fitowa take cewa ba ta buƙatar taimakon Amurka. Ba ki buƙatar taimakon Amurka, kike buƙatar taimakon irin su Egypt? It doesn't make sense, it doesn't add up. Ka gane? So kun kira ruwa ne, yanzu ruwa na dukan kuna. Shi yasa, ka gane, it doesn't make sense ka ce mun kasa irin Saudi Arabia da ta jima a doron duniya, tana da kuɗi, tana da komai da ya kamata a ce zuwa yanzu ta fi kowa kimiyyan soji a wannan yankin. Ka gane point? Ta fi kowa kimiyya. Bari ka ji inda nake da problem da ya saka gane inda nake so na tafi. Inda Saudi Arabia tana da kimiyya, ta focusing a ci gaban kimiyya da kuma inganta ƙarfin soji, to da sauran ƙasashen Ahlus Sunna na musulunci da kaga suke existing a doron bayan duniya da sun replicating. Indirect rule take ma ƙasashen musulmai. Iran tana yi wa ƙasashen Shi'a direct rule, cewa kai tsaye ita take shugabantar su, amma Saudi Arabia indirect rule take shugabantar ƙasashen Sunni, ba tare da su an fito an ce eh, Saudi Arabia ne muke answerable, amma indirectly su din ne. Shi yasa duk lokacin da ka attack Saudi Arabia, da aka ga duk sun taso suna attacking ɗinka. Me yasa suke ka? Saboda indirectly take mulkan su, tana ba su kuɗaɗe, tana ba su abu, amma tana taimakon su ba ta fiskan da ya kamata zamanin nan ya amfanar da su ba. Kimiyya, ƙarfin soji, wanda a wannan zamanin kana buƙatar shi domin ka kwatar ma kanka yanci. Kaga lissafin? So wannan dalilin da ya saka ga ya same ta yanzu gashi tana buƙatar taimakon da sojin da ya kamata ya mata aiki, amma ina, ba za ta iya ba. Saboda me yasa? Ka gaya mu, me yasa Saudi Arabia ba za ta iya shiga yaƙi da Yemen kai tsaye ba sai ta nemi taimakon ƙasashe 50? Of which ka fahimci cewa da zarar ƙasashe 50 ɗin nan suka shigo yaƙin nan, su ma za a rufe musu Bab al-Mandeb. So automatic in kai wasa, shutdown ne. Kuma ƙasashen da take neman taimakon fa har da ƙasashe a Europe, ba wai iya Middle East ba, ba iya Laraba wanta ba, har da su Turkiya da wawa take neman taimakon su, wanda ina gaya maka ba za su shigo ba, ba dukan su ba za su kai abin nan. Bari muna tare da kowa da ku gani, cause sun san implication ɗin abin da zai faru. Indirectly kana faɗa da Iran ne, kuma ka san me zai biyo baya a wannan yankin da yake. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa mu dace.
Za mu iya cewa fa abubuwa na ƙwace mu shugaba Trump na Amurka gaskiya, saboda bayanai daga kafafe da dama na yaɗa labarai na duniya da suka hada har da Fox News, BBC, CNN, Al Jazeera sun tabbatar da cewa ƙasar Iran ta sai wasu makamai na kariyar sararin samaniya daga ƙasar China. Bayan da cewa shugaba Trump na Amurka ya fito ya ce China ta tabbatar mai ba ta ba ma Iran makamai ko taimaka ma Iran. To yanzu bayanai sun tabbatu, wannan makaman da kuke gani shine ake ce ma Manpad Air Defense System, wato kariyar sararin samaniya ne wanda ake sawa a kafaɗa, wanda ƙasar Iran ta yi ciniki da ƙasar China za ta saida mata su kusan 300 zuwa 400 a yawansu. Sannan akwai Chinese made QW12 da FN16 system, duk suna aikinsu kusan ɗaya. Sannan a cinikin wurin dala miliyan 70 na dala Amurka aka biya kuɗin, zama a fara kawo kayan a wannan satin da ake ciki. To shi yaya wannan Manpad Air Defense System ɗin yake? Ana ɗaura shi a kafaɗa ne, kun gan shi. Sannan kuma mutane sojoji ɗaya zuwa biyu suke operating ɗin shi. Sannan yana kakkaɓo jirgin sama na fasinja, yana kakkaɓo jirgin yaƙi, helicopters na yaƙi da jirage marasa matuƙi, drones. Sannan yana cin zango wurin kilomita 6 daga inda kake a doron ƙasa zuwa sararin samaniya, kilomita 6, Manpad Air Defense System. Kuma an ce in har Iran ta samu wannan, to akwai jiragen da kan ɗan kawo hare-hare Iran na Amurka duk za su daina, za a kakkaɓo su gaba ɗaya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wannan game changer ne. Shugaba Trump ya ce Rasha da China
An sa ma ɓangarori ko ƙasashe ko kuma kamfanonuwa guda shida takunkumi wata ƙasar Amurka ta sa mata zuwa wayewan garin yau ɗinnan safiyan nan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan safiya mai albarka wanda suke 31 ga watan 7 2026. Kamar yadda ku sani dai, rikici tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ba a san ranar da zai kare ba, kuma yana ci gaba da faruwa. Sai dai abin da dama mutane ba su sani ba shine bannan da ƙasan Iran tema Amerika har yanzu yana ci mata tuwo a ƙwarya, kuma abin na damunta. Ta rasa yadda za ta ɗauki fansa, duk da ta kare season, an kare ceasefire, amma duk har-haren da Amerika ta kai ya zuwa shekaran jiya, daren shekaran jiya nan da wayewan garin jiya, da kuma Iran lokacin ta kai har nata, ta ƙara mata ɓanna, wanda kuma Amerika abin ya bukanta ta a rai. Ta kasa yadda za ta yi. A daidai lokacin da suka ce jiya mu jira ƙarfe 9 za su CENTCOM da kanta sanar cewa za ta mai da martani. Zuwa ƙarfe 9 na dare muka hana idan mu bacci, kuma ba a mai da martani ba. Sai dai zuwa wayewan garin sai muka samu canje-canje. A daidai lokacin da shugaban ƙasa Donald Trump yake sanarwa da cewa ya sa takunkumi wa ƙasashe guda shida ko kuma yanki guda shida. Wannan wa'inda aka sa takunkumi nan ya haɗa da Russia da China da ƙata ita Iran ɗin kanta. An sa masu takunkumi da an su kamfanonuwa, wanda musamman kamfani na Mahan Air, wato kamfanin Mahan Air wanda yake ɗaukan jigila jirage, yake sai da yake ɗaukan makamai daga ƙasan Iran ko kuma ya ɗauko da ƙasan China ko Russia ya kawo ƙasan Iran, wanda America ta ce wannan shine yake taimaka musu wajen da yasa ake yaƙi da America. America ta kasa samun nasaranta, wanda kuma ta mata ɓanna mai yawa a Jordan. Kada ka manta, kwana-kwanan nan America ta sanar cewa makamanta kwara uku manya-manyan nan, wanda suna ɗaya daga cikin makamai da aka sani a duniya, saura guda biyu ta yi amfani ɗaya a yaƙin take da ƙasan Iran, amma kuma har yanzu bata sama riba ko guda ɗaya ba. A daidai gefe guda kuma kun ga Netanyahu yake cewa a duk da cewa an yi tunani cewa kuma ana sa ran cewa za a kama shi a New York, amma yana sa ran Disamba zai je, yadda ko da an kama shi ya sanar da sojojin Isra'ila cewa su zauna su kwana cikin shiri a daidai wannan lokaci. A daidai gefe guda kuma kun ga yadda ainihin Prime Minister na ƙasar Isra'ila wanda yake cewa ya kamata a ce an kama Zohran Mamdani domin irin ɗabi'a shi na jihadi. Wannan shine har abin da ya kawo cece kuce a social media da kuma kafin sada zumunta, wanda suke tane suke gan cewa a su ne ya kamata su ba da ake ma ikirarin cewa su ne yan ta'adda, wanda kuma ya kawo wannan magana ne saboda ya ce idan Netanyahu ya shiga New York City September, tabbas za a kama shi idan bai hankali ba. Wannan abubuwan da suke faruwa ne a halin yanzu. Abin da ake so gane shine dama ƙasashen da aka sa takunkumi an sa masa an ɗage, amma kuma ɗan kaɗan aka ɗage. An sa ma China takunkumi, an sa ma Russia takunkumi, sannan kuma an sa ma wa ƙasan Iran, wanda kuma haka na bayuwa ne sakamakon Wa'innan abubuwan da suke kaiwa an abu ya ƙi cire, ya ci, ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. Yaƙin da ake tsakani, an yi ƙoƙari yadda za a yi a shiga ƙasan Iran, abin ya ƙiwa. An yi ƙoƙari yadda za a buɗe Strait Hormuz, abin ya ƙiwa. To kuma wannan suka ga cewa idan suka sa takunkuman, shi ma kamar zai haifar da mai idanu. A gefe guda kuma Iran ta ce babu wani abu da sai da suka ɗauki shekara 47 suna cikin takunkumi. Wannan ma shi ya ƙara masu ƙwarin gwiwan da ya sa suka ƙera makaman da har yanzu aka kasa yadda za a yi da su. A daidai gefe guda kuma can ta ce ai to tuntuni ita America tana sama tariff plan, wanda kuma yanzu ma ba ruwanta, ba ta bukatan ta, kuma ba ma ta bukatan ta a duniya ita. Sannan kuma ƙasan Isra'ila ta shafi ta daga doran shafin map ɗinta na duniya gabaki ɗaya. Saboda haka ƙarfi da ƙarfi yaƙin nan ana tunanin idan ya ci gaba to zai iya escalating ta yadda ba a tsammani. A daidai gefe guda kuma sai muka samu ƙasa Najeriya ta shiga ta taimaka ma Saudiya gurin yaƙi da Houthis, domin ana yaƙi tsakanin Houthis da 'yan Saudi Arabia a Black Sea, wato ruwan Bahar Maliya. A daidai gefe guda kuma kun ga Ibrahim Traore, wato shugaban Burkina Faso, yake cewa musulmai dai ba 'yan ta'adda bane, amma kuma baya goyon bayan wanda suke a ta'addanci. Saboda haka shi musulmi ne kuma yana nan akan aniyarsa kuma da niyyarsa daram dam, kuma ba zai bari wani abu ya shafi musulunci ba, amma kuma baya goyon bayan musulmai 'yan ta'adda. Wannan su ne halin da ake ciki a halin yanzu. Sai kuma an jima idan mun haɗa ku a cikin labaran gida Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku kullum Idris Haruna mai nama fala da nake cewa a huta lafiya.
A jama'a, ƙasar Saudi Arabia, da Allah duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon ya mana sharing, ya yi liking, ya yi following. Kuma ƙasar Saudi Arabia ta fuskanci ƙalubale sosai sakamakon hare-haren da take samu da kuma wanda Houthis suka toshe wato mashigar ruwa, inda Saudi Arabia ba ta iya fitar da mai yanzu, sakamakon cewa wannan Houthis din na Yemen sun toshe wannan gun, sun ce Saudiya ba za ta wuce da jirgin wato ɗauke da mai ba wanda za ta shigarwa ƙasashen duniya. Sun toshe, sannan kuma suna kai hare-hare a kuma na refinery na Saudiya, Aramco, wadda shine babban refinery wadda tana kaiwa hari akan wannan wurin. Saudiya dai tana asara yanzu sosai matuƙa, ta shiga a tsaka mai wuya yanzu haka. Shine ta yi kiran gaggawa ga ƙasashen duniya yanzu nan, ta kira ƙasashen duniya da su zo a tattauna akan wannan ruwan da aka toshe da kuma ruwan Strait of Hormuz shi ma da aka rufe na Iran, yadda za a yi a ga an shawo kan wannan al'amarin, sakamakon ta yi rely da American. American kuma gashi dai har yanzu ba a cimma matsaya akan wannan ruwan ba. Sannan kuma da yaƙin da ake yi da Israel da American ba a cimma matsaya ba, abun da ya ci gaba yake yi. To yanzu dai Saudi Arabia tana asarori sosai fiye da yadda ba a tunani, saboda wannan hare-haren da Houthis take kai mata da kuma Iran take kaiwa a kan dukiyar ƙasar Amurka. Kasan cewa dukiyar da take ciki akwai haɗaka da ta ƙasar Amurka sosai a wannan wurin. Shi yasa idan ka ga Iran ta kai hari, to kan dukiyar ƙasar Amurka ne ta kai hari, akan dukiyar ƙasar Amurka take kaiwa hari. To kuma wannan duk asara ce, yana kawo wa ita Saudi Arabia da ƙasar Amurka babban asara sosai. To yanzu shi yasa ƙasar Saudiya ta tattaro ƙasashe daban-daban wadda za su tattauna akan wannan matsalar, su samu su taimaka mata a shawo kan wannan al'amarin. To gashi nan dai ta tara al'umman ana tattaunawa. To Allah ya sa mu ji abubuwan da suka tattauna, za mu ci gaba da yaɗa muku. Da Allah ai following wannan bidiyon, ai liking, ai sharing, don mu ci gaba da kawo muku irin wannan abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya.
Tunanin wani babban sansanin sojan Amurka wanda ke ɗauke da ƙwararrun matakan tsaro da na'urorin kakkaɓo makamai ƙirar THAAD da Patriot, waɗanda komin ƙanƙantar abin barazana za su iya kakkaɓo shi nan take. Amma kwatsam a lokaci guda komai ya lalace. Wani sojan Amurka da ke tsaye a bakin aikinsa a wannan sansani na Muwaffaq Salti ya ɓace ɓat, babu ko gawarsa. Babu wata alama sai dai tokar wani muhimmin harin da dakarun Amurka ba su taɓa ganin irinsa ba. Sai dai tambaya shine, ta yaya haka ya faru? Ta yaya aka yi wa waɗannan garkuwoyin tsaro katsalandan har aka lalata su? Masu sauraro, a yanzu haka Amurka ta tsinci kanta a cikin wani mawuyacin hali da ba taɓa ganin irinsa ba. Domin kuwa Tehran ba ita kaɗai take yaƙin a yanzu haka ba. Akwai idanun ƙasar China da ke sanya ido daga sararin samaniya.
Da kuma wata kwakwalwar ƙasar da ke tsara yadda abubuwa za su kasance a ƙasa. Ana fafata yaƙoƙi guda uku a lokaci guda, inda ake gudanar da tarurruka masu zafi a fadar White House, yayin da manyan sojojin Amurka ke raɗa wa junansu cewa dakatar da wannan abun shine kawai mafita, ba mu da wani zaɓi da ya rage wannan. A cikin wannan bayanin za mu bankaɗo muku abubuwan da san ba a nuna su a fuskar talabijin ɗin labarai. Yadda Iran ta sauya salon yakinta daga amfani da makamai masu linzami zuwa kai har-har masu matuƙar ƙwarewa, da kuma yadda aka samar da wani kyakkyawan gurbi a daidai inda na'urorin radar Amurka ba za su iya hangowa ba. To amma yayin da wannan kazamin rikici ke barazana ga manyan cibiyoyin data centers, kai kuma za ka iya sauke manhajar Subdata app wanda ta zo musamman domin magance tsadar intanet. A wannan manhaja za ka iya samun data daga 1 gig, 2 gig har zuwa 25 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, TV subscription da ma cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN SIM da BVN duka a cikin application ɗaya. Za ku iya sauke wannan application ɗin a Play Store ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section domin sauke wannan application ɗin. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, ku shirya, domin ko yadda ake buga wannan wasan ya canza baki ɗaya. Masu sauraro, domin fahimtar inda aka dosa yanzu, dole ne mu ɗan duba baya kaɗan. Tehran ta yau ba ita bace ta jiya, tana aiki ne kamar dabbar da aka ji wa ciwo. Muna magana ne akan ƙasar da ta sha mugayen hare-haren kisan gilla da ya shafi manyan shugabannin siyasarta da na soji. Hare-haren da suka yi ragargaza da muhimman cibiyoyinta da masana'antun makamashin nukiliyarta, sakamakon wani haɗin gwiwar kazamin aiki da Isra'ila da Amurka suka kaddamar a cikin ƙasar. Da yawa sun yi tunanin waɗannan hare za su durkusar da Tehran, amma abin da ya faru sai ya zama saɓanin haka. Iraniyawa suna da wani tarihi na musamman wajen jure raɗaɗi. Wannan yasa suka haɗiye ɗacin waɗannan har-haren, sannan suka koma ɗakunan sirri na tsara dabarun yaƙi domin su sake fasalin shirinsu baki ɗaya. Shekaru da dama dabarun yaƙin Iran sun dogara ne kan harba ɗumbin makamai masu linzami da ƙananan jirage marasa matuƙa masu sauƙin kuɗi a lokaci guda don galabaitar da na'urorin tsarin kariyar abokan gaba. Amma yanzu, bayan kwashe watanni ana fuskantar hare-hare daga Amurka, an samu wani gagarumin sauyi wanda ya bawa kowa mamaki. Tehran ta koma amfani da dabarar kai hare-hare masu matuƙar illa da ƙwarewa. Batun a yanzu sam bai ta'allaka da yawan makamai ba, sai dai dabarar harbo abin da aka nufa ba tare da an yi kuskure ba. Ba zato ba tsammani, dakarun Amurka da ke yankin sun fahimci cewa a yanzu ba sa cikin katangar ƙarfe da ke ba su kariya. Wanda masu sauraro, amsar wannan sauyin na cikin dabarun yaƙi da kimiyyar ƙere-ƙere na fasaha. Amma bari mu tattauna kan abin da ke tayar da hankali kan tsarin kakkaɓo makamai na sama, wato jirgi mara matuki ƙirar Arash 2. Wanda masu sauraro, tsofaffin jirage marasa matuka na Iran wasu injina ne wanda kawai ake tsarawa tare da bama-bamai don su tashi daga wuri zuwa wuri ta hanyar taswirar da aka tsara musu binta. Amma Arash 2 an sanya masa wasu sabbin fasaha don kaddamar da wani abu guda ɗaya, wato farautar na'urorin radars ɗin Amurka. Wannan jirgi mara matuki yana aiki daidai da makamai masu linzami da ke kai hari kan sansanonin radars ɗin Amurka. Wannan jirgi mara matuki yana aiki daidai da makamai masu linzami da ke kai hari kan sakonnin radars ɗin Amurka. Yana shawagi a sararin samaniya, yana lulluɓe siginon yana shawagi a sararin samaniya, yana kaucewa siginoni da na'urorin tsaro na Patriot da THAAD da ke haskawa. Da zarar sun yi gamo ido da ido, yakan fada musu ya haifar da wani makahon gurbi, wato blind spot, wanda ke zama dalilin gurgunta kariyar dakarun Amurka. Haka abin ya ci gaba da kasancewa a hare-haren kwanan nan da aka kai kan rumbunan ajiye man fetur da kuma sansanonin ajiye jiragen yaki. Da farko ana aiko jirage marasa matuka don su rusa na'urorin radars da kuma makantar da sansanonin baki ɗaya. Sannan daga baya makamai masu linzami masu ƙarfin iya lalata duk abin da suka tarar su biyo bayansu. Hotunan tauraron ɗan Adam sun tabbatar da yadda na'urorin tsaro ta THAAD da Patriots suka gaza zama cikakkun garkuwa saboda irin waɗannan ramukan da Iran ta gano. Sai dai tambaya shine, shin Tehran za ta iya yin duka waɗannan ita kaɗai ba tare da taimakon wasu ba? Masu sauraro, a farfajiyar jami'an leƙen asiri amsar ita ce a'a. Abinda muka gani a kwanakin da suka gabata ba yaƙin Amurka da Iran bane kawai. Mun jiyo ƙanshin wani yaƙin sari kanoke ne da manyan ƙasashen duniya ke gudanarwa don karya lagon ƙarfin fadar Amurka a duniya. Akwai kafafen rahotannin da ke nuna cewa a yanzu haka Iran tana amfani da tsarin tauraron ɗan Adam na ƙasar China, wato Beidou.
Wanda wannan ya zama yana da matukar haɗari, saboda tsarin na ƙasar China yana da ƙarko da sarƙaƙiyar da ke sanya yunkurin Amurka da ƙasashen yamma na amfani da fasahar katsalandan, wato jamming, kan sakonnin GPS ya zama kamar wani aikin banza. China tana ba wa Iran idon gani, yayin da ita kuma Amurka ke makancewa saboda fasahar basirar wucin gadi tana tattara bayanan farar hula da na kasuwanci domin gano wuraren da aka yi wa hari. Daga ɓangare guda kuma Rasha ta kusa shiga shekara ta 5 a yaƙin da take yi da Ukraine, inda anan ta samu wata ƙwarewa matuƙa kan yadda za a ci galaba a kan tsarin kakkaɓo makamai na ƙungiyar tsaro ta NATO. A yau Moscow tana aika wa ƙawarta Tehran waɗannan darussan na musamman kan yadda ake harbo makamai da kuma lokacin da ya kamata a kai hari. A yanzu wannan yanki ya koma wani babban filin gwajin makamai, inda China da Rasha suke nazari suna lura da irin ƙarfin dakarun Amurka da kuma gazawarsu domin yin shiri na gaba na kowanne irin fito na fito da zai iya faruwa a Taiwan ko kuma a gabashin Turai. Wanda masu sauraro, a cikin wannan tashin hankali wata majallar ƙasar Burtaniya ta bayyana cewa zabukan da ke gaban Washington na kai hari kan Iran suna da iyaka kuma suna da matukar tsada. A cewar ta, a yayin wani taron sirri da aka gudanar a fadar White House a ranar Juma'a, shugaban Amurka Donald Trump ya ci alwashin yin amfani da ƙarfin da Iran bai taɓa gani ba. Amma abin mamakin da ya fito daga wajen manyan hafsoshin sojojin Pentagon wanda suka tsage masa gaskiya mai ɗaci shine Amurka na fama da gajiyar dabarun yaƙi. Washington ta gwada komai, wanda ya hada da yaƙin kwanaki 40, hare-hare cikin dare da ruwan bama-bamai a gabar tekun Iran, amfani da jiragen ruwa na ƙunar bakin wake da makamai masu linzami, rubutattun yarjejeniyoyi da tattaunawa wanda duka sun rushe a yanzu. Masu sauraro, manyan janar-janar na Amurka sun fahimci cewa har-haren sojin sama ba zai sa Iran ta sadu da ko ta amince da sharuɗan Amurka baki ɗaya ba. Sannan a gefe guda, babban abin da ya fi tayar musu da hankali shine kuɗin kakkaɓo makamai. Makaman kakkaɓo makamai na Amurka suna da matukar tsada kuma ba su da yawa. Sannan kuma a lokaci guda suna fuskantar Iran, wanda ke kera makamanta cikin wasu 'yan dubban daloli, sannan suke hayayyafa cikin saurin da ya wuce tunani. Hakan ya sa Trump ya fara laluban dabaru a cikin duhu: shin ya kai hari ne kan tsibirin Kharg Island ko zai ci gaba da kai hari kan fararen hula? Masu sauraro, Amurka a yanzu ba wai tana fuskantar wani yaƙi bane guda ɗaya, sai dai suna fafata wasu yaƙuƙuka guda uku ne wanda ba za su iya shawo kansu a lokaci guda ba. Yaƙin gaba da gaba da Iran, yaƙi a mashigin ruwan Hormuz da ke barazana ga kasuwancin makamashin duniya, da kuma yaƙin da Iran ke yi ta hannun wakilanta a ƙasashen yankin Gulf da Jordan. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa Amurka ba za ta zaɓi yin sulhu ba? Masu sauraro, a yanzu babu wani sauran aminci tsakanin Washington da Tehran. Duk lokacin da Tehran ta shiga wata yarjejeniya ko tattaunawa, da zarar an saka hannu sai yaƙi ya biyo baya, kamar yadda aka gani a watan Yuni da February. Nan da nan suke yaga takardun yarjejeniyar su koma fagen daga. Tehran na ganin cewa Trump bai sanya bukatun Amurka a sahun gaba ba, balma bukatun Isra'ila yake sanyawa a kan gaba, shi yasa yake karya yarjejeniyar yadda yake so. A ganin su, ana gudanar da wannan fafatawar ne da tunanin ba da kariya ga lafiyar Isra'ila. Hakan yasa Iraniyawa ke ganin cewa matukar wannan ne abin da aka sa a gaba, to fa ba za su taɓa yin sassauci har su mika wuya ga Isra'ila da Amurka ba. A yanzu haka muna tsaye a gabar wani babban rami da zai iya janyo yaƙin yanki baki ɗaya. Trump ya kasa ɗaukar mataki guda ɗaya. Ita kuma Tehran na ci gaba da wasa da wuta da wasu sabbin dabarun da suka fi komai haɗari. Tsaro da kwanciyar hankalin Gabas Tsakiya ya koma wani wasan caca. Kuma babbar tambaya a yanzu ba wai wa zai koma ya ci gaba da harba alburusai ba ne. A sai dai wa zai dakatar da yakin idan ya sake barkewa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Rundunar sojan ƙasar Iran ta ƙara kai wasu hare-hare, kai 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 Iran, kai Iran, a kan sansanonin sojin Amurka da ke Kuwait da Jordan. Wannan ɓangaren ta ƙara kai hari akan Muwaffaq Salti, amma ɓangaren da bata taɓa ba kwata-kwata akwai ɓangaren tattara bayanai na rundunar sojan Amurka. Kun san sansanin sojan Amurka wuri ne mai girman gaske, to akwai ɓangarori part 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 department da yawa a cikin wurin. To wannan ɓangaren sadarwa ne da ke tattara bayanai na rundunar sojan Amurka.
Da duk wani abu da ya shafi ɓangaren yanar gizo da wani nan ta ragargaje. Sannan kuma akwai wurin wani ajiye makamai, ƙananan makamai na rundunar sojojin ƙasar Amurka. An ce wuri ne na store ne na aje bindigogi wanda ake raba ma sojojin Amurka yankin Gabas ta Tsakiya. A nan ƙasar Kuwait ne ta kai hari ta ragargaje wurin gaba ɗaya, shi ma duk da makaman da ke wuri. Ta kai harin ne bayan kai har-haren da Amurka ta yi Iran jiya. Kun san Iran ta fara kai ma Amurka hari, Amurka ta rama jiya, yanzu Iran ta ƙara kaiwa again. Ta ce ta yi haka ne don ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kuma a wani ƙaulin daga gefe, rundunar sojan Amurka na CENTCOM ta hana duk wani sojan Amurka ɗaukan hoto ko bidiyo a kan abubuwan da ke faruwa a sansanonin sojan Amurka. Sun ce ana taimaka ma Iran wurin kai ma Amurka hare-hare, kai ma rundunar sojojin na Amurka hare-hare, saboda wai Iran tana samun bayanai ta ga hoto guda ɗaya ko wuri ɗaya, to za ta iya locating ɗin wurin. Akwai na'urori da wasu apps da suke bi suke gane yadda abubuwan yake. To kun ji bayani, ku je Play Store.
Jam'iyyar ADC mai neman shugabancin ƙasa ta caccaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan zargin haɗe mulki da jam'iyyar Fati. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa a cikin wannan safiya na 20 da 30 na 31 a ga watan 7 2026, labaran gida a Najeriya. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi rage cewa a saki mutu a yanke guda takwas na gunduma na 'yan sanda ko sojoji, jami'an tsaro, ya kuma yanki 12. A dai lokacin da shugaba Ahmad Bola Tinubu ya bada damar ɗaukan sojoji, jami'an tsaro guda 28,000. A ɓangaren Otofu, wato an kashe mutane guda 14 a ranar Talata. A jihar Kaduna kuma ranar Litinin ɗinnan an kashe mutane guda 18, sannan kuma an ƙona gidaje guda takwas har da yara a ciki. Wannan su ne abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. A daidai lokacin da jam'iyyar ADC take caccakan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin sun haɗa gamayyar jam'iyya da kuma fati da kuma gwamnati, wanda ya kamata a ce an bambance tsakanin fati da kuma gwamnati mai ci. Wannan kuma yana bayuwa da cewa idan an gwamnati ta haɗe da ita da fati, za su yi abin da suke so, su ci karansu babu baka. A duk lokacin da gwamnati ADC suke cewa kuma ko suna so ko ba sa so, wannan gwamnati sai ta bar hannunsu ta koma kansu. A daidai gefe guda kuma, a jihar Kaduna an ga cewa gwamna Uba Sani ya canza mataimaki daga na mace zuwa namiji. Duk a wannan lokaci kuma abubuwa suna nan suna ci gaba da faruwa. Sai dai ana ganin cewa a ɓangaren tsaro kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu yana cewa an samu ingantayya na tsaro, wanda kuma yanzu an samu sauƙi haka. A daidai lokacin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta lalata makaman 'yan bindiga ko 'yan ta'adda guda 2,839, a daidai lokacin da suka ce wa'ansu kuma an ga an aje su saboda za su iya amfani. Saboda haka wa'annan su ne abubuwan da suke faruwa, suka dan faru a tsakanin wannan satuttuka ko manya-manya. A daidai lokacin da ake ganin cewa tattalin arziki Najeriya kuma yana ƙara sama, domin masu tattali sun yi bincike sun nuna haka cewa tattalin yana nan yana ci gaba da yadda yake faruwa. A gefe guda kuma kun ga gwamnatin Najeriya, sojoji an haɗa kai da su domin a yaƙi Houthis, wato sun haɗa suna goyon bayan Saudi Arabia domin a yaƙi Houthis da suka mamaye Black Sea, wato Bahar Maliya, ruwa da ake cin mashi ruwan Maliya kenan. Wannan su ne a taƙaice. Ni ne na har kullum Idris Haruna Mina ma nake cewa a huta lafiya.
A abin mamaki, mutanen Morocco, mutane da yawa sun yi tururuwa, sun tsallako daga ruwa sun shigo cikin ƙasar Spain, wadda polisawa sun gaza su iya tare waɗannan mutane, sakamakon cewa mutane ne, dubban mutane da ƙarfi suka shigo, waɗansu ta hanyar ruwa, waɗansu ba ma san ta inda suka shigo ba, da ƙarfi. Aƙalla mutane wadda ƙasar Spain ta yi nazarin cewa aƙalla za a kai kamar mutum 49,000 wadda suka bankaro da ƙarfin tsiya suka shigo cikin ƙasar Spain. Yanzu sun shiga ciki tsindin. To yanzu dai a ƙasar Morocco da jami'an ƙasar Morocco sun shigo cikin Spain, sun haɗa kai da jami'an cikin Spain, za su binciko duk waɗanda ya shigo cikin Spain illegal ba tare da salihan jami'an hukumomin ƙasar Spain ba suka shigo wannan, to za su zakulo su.
Kowa sai an fidda shi daga cikin ƙasar Spain, don kowa ana da wannan data page ɗinsa da sauran abubuwa. Kowa in dai aka tabbatar baka da izinin shigowa cikin ƙasar Spain, za a kama ka, sannan kuma za a fidda kai. Yanzu sun haɗa kai da jami'an tsaron wato Morocco da na ƙasar Spain, za su haɗa haɗin gwiwa, za su shiga cikin Spain, za a tattaro mutanen gaba ɗaya, za a fita da su. To, Allah ya sa mu dace. I following, I liking, I sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci mun.
Bayan barazanan kai hari da ƙasar Iran ta yi ma ƙasar Ukraine, wato ministan harkokin wajen ƙasar Ukraine Andriy Sybiha ya fito gaba da gaba ya roƙi haƙuri ga al'umman ƙasar Iran da gwamnatin ƙasar Iran. Andriy Sybiha ya bayyana haka ne a wayar tarho da suka yi da ministan harkokin wajen Iran, wato Sayyid Abbas Araghchi. Andriy Sybiha ya ce harin da aka samu ƙasar Ukraine ta kai ma ƙasar Iran a yankin Caspian, a gaɓar tekun Caspian da ke tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha da ƙasar Iran, wani abu ne na gagarumin kuskure wanda ƙasar Ukraine take neman haƙuri daga ƙasar Iran. Wanda ministan na harkokin wajen ya ce maganganun da shugaban ƙasar Ukraine ya yi, wato Volodymyr Zelensky, akan cewa ana zargin Iran na kai ma ƙasar Rasha wasu makamai ne da za ta yi amfani akan Ukraine, gagarumin kuskure ne kuma ba daidai ba ne, kuma duk bincikensu ya nuna ba haka ba ne. Saboda haka suna ba ma Iran haƙuri akan harin da suka kai mata. Duk daga farko shi shugaban rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC, wato Ahmad Vahidi, ya lashe takobin sai Iran ta kai ma Ukraine hari da duk shugabannin siyasa ma na ƙasar Iran, wanda abin ya tada jijiyan wuya. An ce Iran ɗin na shirin kai harin. To amma yanzu ba da haƙurin da ƙasar Ukraine ta yi, komai zai lafa, duk da Ukraine ta ce, Iran ta ce sai an biya ta diya. Ku je Play Store ku sauke manhajar Madadin Show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Iran? Ta haƙura kawai ta bar maganan ya fi. Ni ma ina ganin kawai ta haƙura, tunda sun nemi afuwa da neman haƙuri kuma da nuna kuskurensu, a zauna lafiya. Na gode.
An kama tsohon sojan ƙasan Isra'ila da leƙen asiri da kuma ɗaukan bayanan sirri don ya tura wa Intelligence Unit na ƙasan Iran. Ya yi aiki a Classified Military Unit a ƙasan Isra'ila, inda Isra'ila Police Defense Ministry da kuma Shin Bet Security Agency ne suka kama shi, inda suka tura shi kotu a Tel Aviv Court a July 16 na wannan watan, wato 16 ga wannan watan aka kai karansa, aka kai shi kotu saboda a yanke mishi hukuncin laifin da ya yi na leƙen asiri da kuma ɗaukan sensitive information ya tura wa ƙasan Iran. An gano cewa ya yi aiki a Classified Military Unit, sannan bayan ya bar aiki sai aka gano cewa yana yawan waya da intelligence unit na ƙasan Iran, inda yana ɗaukan wasu sensitive informations, wani muhimmin labari yana kai wa ƙasan Iran. Har ma suka nemi cewa idan da hali suna son shi ya ƙara ɗaukan wani aiki, wani sojan aiki, saboda ya ringa ba da bayanan sirri wa ƙasansa da kuma wani wurin da suka so ya ringa ɗauka saboda a ringa biyan shi kuɗi. Kwatsam, according to Shin Bet Security Agency, suka ce ranar da ya tura ko zai tura wannan labarin bayanan sirri, a ranar aka kama shi, inda aka kai shi kotu. Yanzu ana jiran a yanke masa hukunci akan bisa laifin da ya yi. To wannan ba shine na farko ba, shine na ƙarshe ba. Sojojin ƙasan Isra'ila an kama su yanzu wanda suka kai fiye da 20 wanda aka kama su, fiye da 20 wanda aka kama su suna ɗaukan bayanan sirri, ana biyan su kuɗi mai yawa, suna ɗauka suna ba wa ƙasan Iran saboda kuɗi, ana ba su kuɗi, ana musu alƙawarin cewa za a ba su kuɗi mai yawa, sannan suna ɗaukan. Kwanaki ma an kama wani wanda yake lura da Terminal High Air Defense System, wato Arrow system, wanda ake kiran shi air defense system, wanda yake controlling ɗin shi, an kama sa, wanda shi kuma ya ba da wani information wa ƙasan Iran yadda za su yi su gano yadda za su gama da air defense na ƙasan Isra'ila. Wato za su gama da wanda ake kiran shi Iron Dome, wanda za su gama da Iron Dome. Ya ɗauki information na farko ya tura, na biyu sai aka kama shi.
Amma dai an tura masa kuɗinsa. To, kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran suna da intelligence fa, sai dai su ba su cika bayyana ba ne, kamar yadda ƙasan Iran suke cewa suna da Mossad, suna da Mossad agency. Ƙasan Iran ma su ma suna da intelligence nasu da suke contact ɗin mutane da ƙasan Isra'ila, wanda suke zuwa su musu aiki kuma a biya su su faɗi sensitive information a ƙasan. Bayan sun faɗi, sai a ɗauki kuɗi a basu, suna aiki a ƙasansu. Wani suna tunanin cewa Yahudawa ma su ma suna karɓan kuɗi su yi aiki, su ba da bayanan sirri wa ƙasansu, kuma akwai hari a gun. Yawanci information da ƙasan Iran suke samu, suna amfani da sojojin Isra'ila Occupation Forces ne wurin ba da bayanai wa ƙasansu saboda akai hari. Allah samu dace.